Far so good, Konni Bajau, olololo, olololo, dawo.
Na yadda zan karɓi soyayyarka in dai har za ka dinga bani kuɗi.
Daga yin abu sau ɗaya, ki zo ki ce min kina da ciki?
Maza maza ka bar wannan asibiti, in ba haka ba zan sa securities kama.
In the heart of Kano, where dreams are born and the friendship are tested, comes a gripping Hausa series that will keep you glued to your screen.
Dan dai awa 1 awa 2, ke in ta kama fa har kwana ma yi nake.
Ina son ki.
Ni ma ina son.
Babu ruwanmu da mai rai ko mushi.
Duk macen da ta zubar da jini tana da ciki, cikin nan ya zube.
Welcome to Ɗaliban Secondary, a tale of young hearts, a web of love, tension, glamour, and pure happiness.
Duk wanda zai kusanci ba zan iya raba gangan cikinsa da kansa.
This captivating series is brought to you by the creative journals of producer Mustafa Yellow, under the skillful guidance of director Abdul Intelligence.
Wani ma kin ga in dai ba makaranta ba, ba a bari na in je ko ina, amma kuma hakan bai hana ni fita duk inda nake so.
Taro ya taro, 'yan makaranta sai mai cashewa, ga 'yan sakandire ga ma fili muna millowa, kowa ya cashe, happy birthday sai mi takawa. Happy birthday, murnar birthday.
Get ready for a roller coaster of emotion as you follow the lives of these young students, their dreams, their struggle, and their love stories.
Ai yanzu cikin ya zube ko?
This movie will come to you every Friday at 9 p.m. at Kano Entertainment TV. Bring Ɗaliban Secondary to your screen exclusively on your YouTube channel.
To amma ina mijinta yake?
Malam, ya aka yi, me damuwarka?
Ɗaliban Secondary.
Wanda muna ta taya ki murna kin samu yaro sabon jini wanda za ku wala tare da shi. Sabon jini ko sabon jini? An yi sai da dubu wannan ya fi mu wannan auren da nake yi. Gaskiya in haka ne Mansur bai yi ba. Mata ɗaya, ke kaɗai, amma a ce ya kasa kulawa da ke? To nan gaban kuka fi haka yawa kenan, ya abin zai kasance? Yawa ne. A nan gidan mana, kwana nawa ne za ku fara tara yara? Ni kaɗai ma da iya riƙe ni ba, ban na in ɗan mishi kaɗai da cikin gidan nan. Fara ci a cikin gidan nan, ko wannan auren namu babu inda zai je. Ina kallon lokacin ƙalilan ne auren na zai ɗauke a cikin gidan. Gaskiya abun bai yi daɗi ba. Kin ga Sadiq ya samu yadda yake so kenan. To ya za a yi? Ka dinga gani. Sai dai a sha'ani kawai a mu.
Me kike har yanzu baki bacci?
Mansur, ka kai wani lokacin. Mansur, lafiya ka kai wani lokacin da ka dawo ka gama cikin tsohon jiki?
Na mance ne ban gaya miki ba. Muna da wasa yau kuma ƙwallon dare ne.
Amma kai mun adalci kenan. Da za ka tafi gaban da irin cikin wannan lokaci ya zanto sai ƙarfe 1 sannan za ka dawo gida?
Wa zai shigo ya kama ki? Idan na fita waje ina doguwar hira, a ƙasar ina kaiwa 12 ko ƙarfe 1.
A da kenan da kake kai kaɗai. Amma yanzu ina so ka san cewa ka ajiye mace. Kuma babu macen da za ta so mijinta ya tafi ya ringa kai mata irin wannan lokacin bai shigo gida ba.
Shikenan, zan yi ƙoƙari in rage lokacin da nake kai. In kin kammala sai ki kashe wutan falo. Ok, na ma manta. Ba abin da za ki ɗauka a ciki ba, saboda in na shiga na kwanta ba na son shi. Kin ji?
Ya haka yi? Ba na siyo kayan ti shekaran jiya ba.
Ka tashi kawai ka je ka siyo saboda na
Gashi. Kuɗin adaidaita sahu mana.
Ba cewa kai baka zuwa ba.
Akwai uzurin da yake gabana, ba zan samu zuwa.
Gaskiya masu ba na ji daɗin abin da kake yi. Ya za a yi ne da kai za mu je unguwa sai da na gama shirya gaba ɗayan da ka ce ka fasa. Ka mun adalci ke ba.
Ba ki ji ba ne na ce miki akwai uzurin da yake gabana. Ko dole ne idan za ki fita waje ta ki sabga sai na ɗauke ki na kai ki? An gaya miki ni bawan ki ne?
Kai ba bawa na ba. Kai ba bawa na ba. Kuma insha Allah daga ranar nan kamata ba zan ƙara je kanka ko ina ba. Na gode ko da ƙafa ta ne zan.
Kawai mutum ne ya yi aure shi kenan. Daga wannan sai wannan.
Kaga zafi da aiki wannan zaman duhu da muke. Kawo unguwar nan ba sa kawo wuta sosai ko?
Allah ya kawo kuɗin su yanzu.
Kana da buƙatar injin da yake kuma injin ma ya gagare ka.
Ke wai me kika ɗauke ni? Ko da 1,000 ake sai da injin ɗin, idan ba ni da su ya zan yi? An zo wani yanayi ne da ake ciki. Kowa ba shi da kuɗi a ƙasa.
Sai dai ka ce ba ka da su, amma ya za a iya ce kowa ba shi da shi?
To ba ni da su kuma ba zan siya ba.
Haka dai kamata ka faɗa.
Ku dai mata kullum ba kwa ganewa in mutum yana da shi ko ba shi da shi.
Ke yau ba za ki sha kunun ba ko?
Ina faɗa maka idan na sha zuciya na tashi yake. Jiya ma da na sha gaba ɗaya ne aman shi.
Yanzu ya yi daidai, ni kuma bani da kuɗin da za mu sha tea ɗin.
Mansur, da Allah bari in ɗan tambaye ka.
Allah ya sa na sani.
Mace ce tana yin idda. Ba ta gama iddar nata ba. Sai ta haɗu da mijin. Sai ta haɗu da mijin nata sai ya ce ya mai da ita ɗakin ta. Bayan ta dawo gida ta samu mahaifiyarta ta faɗa mata. Sai mahaifiyarta ta ce ba ta amince ta koma wannan gida ba. Kawai sai aka bar maganar a ciki. Sai kuma aka ɗaura mata aure da wani. Mijin nata ba. Kenan duk zaman da ta yi da wannan mijin laifi ne?
Ƙwarai ma kuwa laifi ne, domin duk zaman da suka yi kaman zaman zina suka yi. Tunda dai ba matarsa ba ce, matar wani ne. Kin gane?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya na ji kin yi salati ko ke ce matar?
Ba ni bace ba, wata ƙawata ce. A iya sani na, Mansur ba shi da amini da ya wuce ka. Don haka na zaɓe ka domin mu yi wannan maganar da kai. Ni da Mansur muna cikin matsala.
Matsala?
Saboda ba zaman aure muke da Mansur ba. Zaman zina muke yi da shi. Saboda mun yi aure ne akan auren tsufan mijina.
Rukayya, ni fa ban gane abin da ke.
Kafin na gama idda, muka haɗu da Sadiq wata rana na je wani shago siyayya. Mun tsaya da shi mun yi dogon magana. A nan ne yake tabbatar min da cewa ya koma da ni ɗakina.
Rukayya, kin san kun yi haka ke da mijinki, kika yarda aka ɗaura miki aure ke da Mansur?
Ba laifina ba ne, laifin mahaifiyata ce. Bayan mun rabu da Sadiq na dawo gida. Ita na fara shaidawa cewa na haɗu da Sadiq. Kuma mun saisaita da junanmu. Ya mai da ni ɗakina, kuma ni ma na amince na koma.
Na ce ba za ki koma ba. Dan kin zama baki da zuciya? Ke jaka ce? Mutum ya sake ki, ya ganki a titi ya ce miki ya mai da ke, sannan ki zo kina rawan jiki kina zumuɗi, kawai ki ce ke za ki koma? Ba inda za ki je, na gaya miki kenan.
Umma, a yanda na ga Sadiq yau, na fahimci gaba ɗaya ya canza rayuwar shi, ya canza gaba ɗaya wallahi Umma.
Ya canja me? Ai mai hali bai canzawa, abin da ya miki da ya koro ki, idan kika sake komawa haka zai miki, wanda ma yafi wannan zai kare miki. Sai ka ce wata akuya kawai ki kama hanya ki bi shi wai ke za ki koma gidan miji, to ba inda za ki koma ne ki jin gaya miki.
A'a Umma, kin ga yanzu ya riga ya ce ya maida ni. Kuma ni ma ina son na koma ɗakina.
Dan ubanki sai ki ɗauki kanki ki koma. Da yana son ki ki koma, me yasa bai ɗauko kafansa ya zo hannan gidan ya zo ya zauna an yi magana ba sai ki koma?
Umma wallahi yana so ya zo gidan nan ya baku haƙuri saboda na koma. Amma gudun faɗan ki yake yi. Kin san ki abu ɗan kaɗan abin da bai kai faɗa ba shine kike yi.
Ayyo, dukan da ya nakaɗa miki duka kamar zai kashe ki. Shi ne dan na masa magana ya zama cewa ina ta faɗa ko?
Ba haka ba ne ba wallahi. Ki haƙuri.
To ba za ki koma ba. Bari in gaya miki. Kuma wallahi idan kika kuskura kika koma gidan nan, ko kika bari wani ya ji magana nan ni da ke, sai ranki ya ɓaci. Ba inda za ki ci. Ɗan uwanki Sadiq, ɗan uwanki Mansur shi za ki aura, kuma kar ki kuskura ko babanki ya ji wannan magana. Idan kika bari wani ya ji ko babanki ya ji wannan magana, na lahira sai ya fi ki cin lahira sai ya fi ki.
Wannan dalili ne yasa ba zan ci gaba da zama da Mansur ba. Saboda abin ya daɗe yana damuna. Kuma ba zan so mu ci gaba da zama alhalin babu aure a tsakanina da shi ba.
Tabɗijan, an tafka babban kuskure Rukayya. Shin mahaifinki ya san da wannan magana?
Bai san da wannan maganar ba kwata-kwata. Saboda Umma ta hana ya ma ji maganar gaba ɗaya. Saboda idan har ya san da wannan maganar, tun farko ma ba zai bar ni ne auren ba.
To, abin da na kasa ganewa. Kin sanar da Sadiq cewa mahaifiyarki ta ƙi amincewa da sasantawar da kuka yi?
A'a, ni kunya nake ji na faɗa mishi. Shi kuma tun da ya ji shiru bai Bai kira ni a waya ba. Bayan kwana 4 da irin wannan magana da muka yi sai na haɗu da abokin shi, shine yake shaida min cewa Sadiq ɗin ma ya yi tafiya. Shi Sadiq bai ma san na yi wannan auren ba.
Tashin hankali. Yanzu abin da za a yi, za ki je ki samu mahaifinki ki sanar da shi abin da ake ciki. Ni kuma zan samu Mansur, zan sanar da shi duk abin da muka yi da ke.
To shikenan, na gode sosai.
Ubangiji Allah ya kiyaye.
Amin.
Ashe tun jiya ka dawo?
Ƙwarai.
Dawo lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Ka samu mutanen gida.
To alhamdulillah, dama dalilin da ya sa ma na neme ka kenan, ina so mu je gidan su Rukayya.
Wace Rukayya?
Rukayya mata ta mana, ina da wata Rukayya ne?
Rukayya da ta yi aure kuma me zai kai mu gidansu?
Rukayya ta yi aure. Ya za matata ta yi aure? Aure akan aure kenan koya?
Ta yi aure mana. So kake ta zama a cikin gida ba ta yi aure ba bayan ka sake ta? Haba Sadiq.
Ina jin akwai abin da ba gane ba ne. Ni ba kafin tafiya na dawo da matata.
Yaushe kenan?
Akwai ran da muka haɗe ta a wani supermarket. To sai nake nuna mata gaskiya ba na jin daɗin abin da ya faru tsakanin ita ma ta faɗa haka. Sai muka sasanta. Sai na gaya mata cewa to ba damuwa na dawo da ita, ta kuma amince. Amma sai ta ce in jinkirta tukuna ta sanar da iyayenta. To mun yi hakan ne da kwana ɗaya sai tafiya ta kama ni.
A to gaskiya ta yi aure. Domin ni har wanda ta aura ɗin ma an nuna mashi. Wani yaro wani sunansa Mansur. Ɗan uwanta ne.
Lallai ko idan ya tabbata cewa ta yi auren nan, ashe Rukayya ba ta da hankali kenan. Sannan iyayenta kuma sun zama ƙananan mutane.
A kar kai saurin yanke hukunci akan wannan, ka bari tukuna a yi bincike a ga meye dalilin da ya sa hakan ta faru.
To ai ni da ita muka yi magana, ta ce za ta gaya musu. Lallai ko akwai rigima.
Eh gaskiya kam akwai matsala.
Allah ya sa dai mu ji alheri kawai zan ci.
Mansur, na kaɗautu matuƙa da maganar da matarka ta sanar da ni.
Ƙarya take, so take yi kawai mu rabu, shi yasa ta ƙirƙiri wannan maganar.
Mansur, ya za a yi a ƙirƙiri wannan maganar Mansur in har ba da gaske take ba?
Abokina bari kawai, duk sanda mace take so ta kashe aurenta, ba shirin da ba za ta iya ƙirƙira a duniyan nan ba.
To, amma Mansur, mai zai hana ka ziyarci iyayenta don tabbatar da maganar nan?
Gaskiya kam, ba komai, zan je in sami iyayenta. Amma duk abin da za a yi, wallahi ba wanda ya isa ya raba ni da matata.
Ya dai kamata a tabbatar da gaskiyar magana.
In Allah ya yarda.
Ubangiji Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Bismillah. Lafiya?
Takarda ce.
Ba dai ta saki na bace ko?
Me ya kawo magana saki kuma? Wannan yaron ne Sadiq ya yi ƙara ta kotu. Takardar sammaci ce.
Kotu? To mu je kotu muna ta doka shari'a, wani abu ne?
To, amma ko ba komai ai kya tambaye ni ke ji akan me yayi ƙara ta ko? Kawai daga cewa an yi ƙara ta shikenan, saboda ni na fi kowa san rigima sai ke ce mun tafi kotu.
Ya haƙuri, wai dan na ji ka ce Sadiq ne, dan na san rikicin shi, me akan me ya ƙara ka?
Hakan sabgarsa da wannan yarinyar mana. Yana magana cewa na je na yi mata aure kan aure.
Ya za a iya faɗi irin wannan magana? A gaba na fa ya rubuta ta, ya ce ya sake ta in tafi da ita. Ya ce ya sake ta, sai da yanzu ana zaune kalau ya ga hankali ya kwanta, kuma yarinya na zama a gidan mijinta, sannan zai tado da wani magana ya ce wai shi ya kai ka ƙara kotu an mata aure akan aure.
To in banda abinki, in bai haka ba zai nuna cewa shi dan yau ne? Eh? In bai haka ba ai ba zai nuna miki cewa shi dan yau ba ne.
Ba damuwa, mu je kotun a ta doka shari'a daga nan har illa ma sha Allahu.
Ni ma dai abin na gani kenan. Yaron nan kina gani in banda yaro dan yau kai baka aiko ba.
Kai baka zo da kanka ba. Yarinya har ta gama idda ta yi wani auren sannan kuma ka zo mana da wannan abu.
Ai na gaya maka shari'a da mu da shi sai inda ta tsaya.
Wa alaikum salam. Ke yaya haka? Lafiya dai ko?
Rukayya lafiya?
Tambaye ki muke lafiya?
Umma, akan wannan matsalar ce. A gaskiya ni ba zan iya zama da shi ba, saboda kin san abubuwan da suka kasance.
Matsala.
Kar ki damu. Ya za a yi mace a yi mata aure? Ko shekara ba ta yi ta kama yaji ta taho gida fi sabilillah. Ai shi aure haƙuri. Kar ki damu ko ma menene za a gyara. Tashi ki shiga cikin ɗaki kawai ba matsala.
Kamar ya ta tashi shiga ɗaki kina ji yarinya tana cewa akwai matsala kuma matsalar nan kin santa. Ke wata matsala ce?
Kar ka damu insha Allah ko ma menene ai gyara ne za a yi ko. Duk matsalar da ya faru ai gyara za a yi. Akwai wani abin da ba zai gyaru ba ne?
Eh babu shi.
To saboda haka kar ki damu ki shiga daga ciki.
Ke
Za a gyara ko ma menene.
shiga ciki. Ni da kaina zan yi bincike akan wannan abu.
Yaushe za a yi aure a ce ba matsala? Dole aure ai ya gaji haka. Kuma shi aure ɗan haƙuri ne. Duk abin da ka tsinci kanka a ciki ai dole ka yi haƙuri da shi ko ba haka ba ne? Ki shiga ciki ina zuwa za mu yi magana. Kai ba wani abu. Haƙuri za a yi.
Yarinya ko daɗewa ba ta yi ba?
Ka da ya gani ba haƙuri. Ka taɓa kai aure ne ba za ka yi haƙuri ba ina yake yiwuwa haka?
Kin ga in na yi bincike na gano wannan matsalar.
Ba ma wani matsala in Allah ya so ya yarda ba wani matsala ba ne tsakanin miji da mata kuma menene a ciki? Ai ba sabon abu ba ne. Rukayya, ni zaki tona wa asiri? Zaki sa mutane su yi min dariya? So kike mutane su kalle ki su dinga cewa baki son zaman aure?
Umma, wannan fa ba maganar mutane sai mana dariya ba ne. Magana ne ta kuskuren da muka aikata. Kuma ke kanki kin san zama na a gidan Mansur kuskure ne. Saboda ba shi ba ne mijina, Sadiq ne mijina. Ni wallahi ba zan iya wannan ƙazamin rayuwar ba.
Duk cin mutuncin da Sadiq ya min saboda ke. Kar ki manta fa Rukayya har zagi na fa Sadiq yayi. Amma kin nuna kin fi son Sadiq fiye da ni?
Abin da ya faru ya riga ya wuce. Dukkaninmu mun aikata kuskure. Ko da ba za ki bani na koma gidan Sadiq ba, ni ba zan ƙara koma gidan Mansur ba. Saboda ke kanki kin san zaman zina nake a cikin gidan shi.
Ai ni gara ku je ku yi zaman zina da ki koma gidan wannan tsinannen ɗan iskan mijin naki. To bari in gaya miki, in dai ni na haife ki, ba za ki koma gidansa ba. In kuma kin ce lallai sai kin koma, to shikenan ni da ke ne.
Umma, ba na so na ringa bijirewa umarninki. Amma ba zan taɓa bari ki ɓata min rayuwata ba. Kuma na fi jin tsoron Allah da ke, don haka ba zan iya bin wannan umarnin naki ba.
Ko? Shikenan za mu ga.
Rukayya, na kira ki ne ina son ki gaya min wasu maganganu wanda suke ni a wajena ɓoyayyu ne. Tabbas akwai wani abu da kuka ɓoye min ke da mahaifiyarki. Shi yasa nake son daga ni sai ke ki dubi girman Allah ki gaya min su.
Gaskiya ne Abba. Wallahi tun kafin na gama iddata, Sadiq ya maida ni ɗakina. Amma Umma ta ƙi amincewa da na koma. Kuma ta yi min barazana idan har wani ya san wannan zancen raina sai ya ɓaci.
Kina nufin akwai auren Sadiq a kanki? Aka ɗaura miki aure da Mansur?
Gaskiya ne Abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda mun samu saɓani ne da Sadiq. Abin da bai taka kara ya karya ba shine na dawo gida. Ita kuma ta tafi har gidan shi ta je ta ringa mishi masifa. Wai a dole sai ya sake ni.
Bari in gaya miki wani abu Rukayya. Ƙarya kike yi kice tsoron Allah ne ya sa kika zo kike tunanin a raba auren ku da Mansur. Kina tsammanin cewar shi Mansur yana da ƙumbar susa, shi ya sa kika yadda aka yi wannan auren. Sai da kika je kika gane cewar ba shi da komai, ba kya samun walwala irin wacce yake samu a gidansa dai. Shi ya sa ki tada wannan fitina. Wanda da kina samun ƙumbar da zaki susa, kina samun abubuwan da yake so a gidan Mansur, na yi imani ke Ba ki da tsoron Allah da za ki fito ki gaya min gaskiyar wannan kwaɓar da aka yi. Sai yanzu na gano gaskiyar Sadiq da ya kai ƙara ta kotu. Ban ga laifinsa ba. Tunda dole zai zargi cewar na san duk halin da kuke ciki.
Me kika zo min a gidan?
Na san ciwon ka tsane ni. Amma ina so dukkan hukuncin da za ka ɗauka, ka ɗauka a kaina, saboda ni na aikata dukkan wani abu.
Ke ma kin san cewa bayan kin gama yin wannan ɗanyen kan da zaki ji, ba wata magana da zaki zo min da ita saurari. Ba ki da wata magana.
Na san ciwon ba za ka yarda da ni ba. Amma ina so ka amince da mahaifina. Ka janye shari'ar da ka kai shi kotu. Wallahi bai san komai game da
So far so good, kò ní bàjẹ́ o, ọlọ́lọ́lọ́, ọlọ́lọ́lọ́, dawo.
Na yadda zan karɓi soyayyarka in dai har za ka dinga bani kuɗi.
Daga yin abu sau ɗaya, ki zo ki ce min kina da ciki? Maza maza ka ba wannan asibiti. In ba haka ba, zan sa security su kama ka.
In the heart of Kano, where dreams are born and the friendship are tested, comes a gripping Hausa series that will keep you glued to your screen.
Dan dai awa 1 awa 2, ke in ta kama fa har kwana ma yi nake.
Ina son ki.
Ni ma ina son.
Babu ruwanmu da mai rai ko mushi.
Duk macen da ta zubar da jini tana da ciki, cikin nan ya zube.
Welcome to Ɗaliban Secondary, a tale of young hearts, tangled in a web of love, tension, glamour, and pure happiness.
Duk wanda zai kusanci ba zan iya raba gangan cikinsa da kansa.
This captivating series is brought to you by the creative journals of producer Mustafa Yellow, under the skillful guidance of director Abdul Intelligence.
To ni ma kin ga in dai ba makaranta ba, ba a bari na in je ko ina, amma kuma hakan bai hana ni fita duk inda nake so.
Taro ya taro 'yan makaranta sai mai cashewa, ga 'yan sakandire ga ma fili muna millowa, kowa ya cashe happy birthday sai mi takawa. Happy birthday, murnar birthday.
Get ready for a roller coaster of emotion as you follow the lives of these young students, their dreams, their struggle, and their love stories.
Ai yanzu cikin ya zube ko?
This movie will come to you every Friday at 9 p.m. at Kano Entertainment TV. Bring Ɗaliban Secondary to your screen exclusively on your YouTube channel.
A to amma ina mijinta yake?
Malam, ya aka yi, me damuwarka?
Ɗaliban Secondary.